To ta cikin shirin a yau za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ta ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City don ɗaukan aron ɗan wasan tsakiyanta wato Kalvin Phillips zuwa ƙarshen kakar nan ta bana. An da bayyana cewa wato ɗan wasa Kalvin Phillips mai shekara 28 ya saka hannu kan kunshin kwantiragin kaka shida daga tsohon ƙungiyarsa ta Leeds United akan kuɗin da ya kai fam miliyan 45 a watan Yuli na shekarar 2022. To sai dai baya samun buga wasanni sosai ƙarƙashin mai horarwa wato Pep Guardiola, wanda ya buga karawa biyu kacal a bana. An da bayyana cewa wato ɗan wasa Kalvin Phillips, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ke son ɗauka, na dab da zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham a makon nan domin auna ƙoshin lafiyarsa. An da bayyana cewa wato ƙungiyar ta West Ham ce za ta dinga biyan albashin ɗan ƙwallon, haka kuma za ta iya mallakar wato ɗan wasan Kalvin Phillips a ƙarshen kakar nan idan har ɗan wasan ya taka rawar gani. An da bayyana cewa wato ƙungiyoyi da dama ne suka nuna sha'awar ɗaukan ɗan wasan, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta buƙaci kuɗi mai yawa kafin ta amince ta bayar da aronsa. Ɗan wasa Kalvin Phillips, wanda memba ne a tawagar Ingila wadda mai horarwa Gareth Southgate ke jan ragama, zai koma Ingila ranar Talata tare da 'yan wasan Manchester City daga ɗan atisayen da ƙungiyar ta yi a birnin Abu Dhabi. Kazalika an bayyana cewa wato ɗaukar Phillips da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham za ta yi zai taimaka wa ƙungiyar bayan da kociyanta wato David Moyes ke ƙoƙarin ƙara ƙarfin ƙungiyar wadda 'yan wasanta ke fama da jinya. Shi kuwa ɗan wasa Kalvin Phillips na hangen wannan lamari a matsayin damar da zai ƙara nuna kansa a fannin tamola. To da wannan kuma bari mu garzaya ga fagen cinikan 'yan wasa, inda aka bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta gabatar da buƙatar ta ta sayan Karim Benzema daga ƙungiyar Al Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia, a cewar jaridar Guardian, yayin da aka bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr na shirin gabatar da tayi mai girma na sayan tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid mai fafatawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United wato ɗan wasa Casemiro da tsohon ɗan bayan tawagar Ingila ta 'yan ƙasa da shekara 21 wato Aaron Wan-Bissaka, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United ke shirin sayar da 'yan wasanta masu karɓar albashi mai yawa, a cewar jaridar Mail. A gefe dai kuma an bayyana cewa tuni dama aka yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Al Nassr ta yi na fam miliyan 20 a kan ɗan wasan bayan Tottenham ɗan asalin ƙasar Brazil wato Emerson Royal, wanda a maimakon sa kuma ta karkata ga ɗan wasa wato Aaron Wan-Bissaka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, a cewar jaridar Telegraph. Yayin da shi kuwa ɗan wasan Najeriya wato Victor Osimhen ya nuna alamun cewa zai bar Napoli a bazaran nan, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da kuma Manchester United har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid duk aka ce suna son ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Najeriya, wanda yarjejeniyarsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ta tanadi sayar da shi akan sama da fam miliyan 100, a cewar jaridar Marca. Shi kuwa ɗan gaban Manchester United ɗan asalin ƙasar Ingila da ya tafi zaman aro a gasar La Liga ƙasar Spaniya wato ɗan wasa Mason Greenwood yana dab da tafiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a bazarar nan bayan gama taka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe leda, a cewar jaridar Sun. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest na tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund akan bayar da aron ɗan wasan ta na tsakiya ɗan asalin ƙasar Amurka wato Giovanni Reyna mai shekara 21, a cewar jaridar Atlantic. Yayin da kuma a gefe da aka gargaɗi kociyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace wato Roy Hodgson cewa zai iya rasa aikinsa muddin ba a ga sauyi a sakamakon da ƙungiyar ke samu ba bayan da ya gana da shugaban ƙungiyar wato Steven Parish, a cewar jaridar Guardian. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli mai fafatawa a gasar Serie A ƙasar Italiya ta cimma wata yarjejeniyar karɓar aron ɗan wasan tsakiya na Aston Villa wato Lenda ba tare da sharaɗin sayansa ba na dole a kan fam miliyan 7.7, a cewar Fabrizio Romano. Yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle aka bayyana cewa na neman yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham yankan baya akan sayan matashin ɗan wasan gaba na Club Brugge wato Antonio Nusa mai shekara 18. Ana kallon matashin ɗan asalin ƙasar Norway a matsayin wanda zai iya mai gurbin wato Michael Almiron na tawagar Paraguay, wanda zai iya tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Shabab ta ƙasar Saudi Arabia, a cewar jaridar Football Insider. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta ƙwallafa ranta akan sayan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙasar Ingila wato Trevoh Chalobah mai shekara 24, a cewar jaridar Team Talk. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon mai fafatawa gasar Ligue 1 ɗin ƙasar Faransa tana son karɓar aron wato ɗan wasa Arnaut Danjuma na tawagar Netherlands, kasancewar ƙungiyarsa ta Villarreal ba ta jin daɗin rashin sa wato ba ta jin daɗin rashin sa sosai a wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton wadda ta karɓi aronsa, a cewar jaridar Mail. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United aka bayyana cewa na sha'awar ɗan gaban Bayern Munich da kuma ƙasar Kamaru wato Eric Maxim mai shekara 34 da kuma ɗan gaba na gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon wato Marcus Edwards ɗan asalin ƙasar Ingila, a cewar jaridar Football Insider. Haka kuma ƙungiyar ta Manchester United an bayyana cewa ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan gaban Bologna wato Joshua Zirkzee ɗan asalin ƙasar Holland mai shekara 22, duk da sha'awarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ke yi, a cewar jaridar Sun. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle na shirin sayan matashin ɗan wasan tsakiya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wato Harrison mai shekara 18, a cewar jaridar Atlantic. Wanda kuma duka duka da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana. Ina ma abota bibiyar wannan shafi namu na Duniyar Wasanni.
Wasanni. Muna sanar muku da cewar akwai tashar mu ta YouTube wanda a can ne za ku dinga samun cikakkun labaran wasanni kuma sahihai a cikin harshen Hausa. Ku daure ku je ku yi mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun saki shirye-shiryen namu na labaran wasannin ƙwallon ƙafa na gida da na waje. Kada dai a manta, sunan tashar tamu Duniyar Wasanni TV a shafin YouTube. Ku daure ku yi mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Kada dai a manta, sunan tashar Duniyar Wasanni TV a shafin YouTube.